أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa al'umman musulmi, wannan bidiyo na shirya shi ne domin na sa baki a wancan rikicin da ake yi a social media dangane da waƙoƙi da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na zaɓi in sa baki duk da cewa abubuwa irin waɗannan da suka shafi aƙida galibi kwana biyu za a ga na daina yin bidiyo a kansu saboda wani dalili. Amma ba wai ba ni da aƙida ɗin ba, kowa ya san aƙidata, kuma duk wanda ya rasa aƙida ya rasa imani. To amma dai ba a kowane lokaci ya kamata ka nuna ɓangaren ka ba idan ba gurin da ya zama wajibi a yi haka ɗin ba. Amma dai abin da nake so in nuna wa mutane ba tare da ɗaukan ɓangare ba, tunda ita harkar addini harka ce ta amana, harka ce ta wato ka karanto, ka naƙalto, ka faɗi, don dama kamata ya yi ilimi ya zama naƙalto shi kai, ba kai ne ka fara zuwa da shi ba. Duk ilimin da za a ce babu shi a cikin magabata, ba a taɓa samunsa a baya ba, yau ka zo da shi sabo a addini ba wai na zamani ba, to wannan ilimin galibi rashin hankali ya fi shiga cikinsa. Shi ya sa ma za ku ga wani a Kano da ya zo da sabon ilimi yanzu ƙarshe ma yana kurkuku. Ƙa'ida kenan, da kansa yake cewa wani sabon ilimi ya zo da shi. Ai ilimi ba sabo. Ka zo da ilimi kuma ya zama sabo, ai ka ɓata abin da kanka. Duk wanda ya zo da ilimi a addinin musulunci kuma ya ce sabon ilimi, ai ya soki kansa da kansa, shi ne bai sani ba. Wannan kenan. A game da wancan issue ɗin, ko shakka babu masu cewa waƙoƙin da ake yi sun halatta na bege kenan, na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda dama wanda ake na 'yan nanaye na Kannywood, dama da wahala ka ji wani ɗalibin ilimi ana muƙabala da shi iya cewa sun halatta. A inda rikicin yake, a waɗannan na waƙe-waƙe da ake cewa Annabi ake wa. To, su masu cewa ya halatta, abin da suke kafa hujja da shi abubuwa ne kamar haka. Na farko suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ake yabo, kuma a cikin sahabbai ma irin su wato Hassan bin Sabit, su Abdullahi ibn Rawaha, mawaƙa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma bai hana su ba. Saboda haka suna ganin cewa wannan babu laifi. Wannan kenan. Daga cikin hujjarsu suna ganin cewa ai soyayya ce ga Annabi, shi Annabi ko me za ka gaya mar, duk matsayin da za ka ba shi, to ba za a ce ba kai daidai ba. Har ma a cikin mawaƙan wani yana cewa ka kira shi ko menene, in dai baka ce da shi Allah ba, to baka ƙetare haddi ba. Akwai wannan fahimta a tare da su masu cewa ya halatta kenan, ko ina ciki. Akwai hujjar da suke kafawa cewa ko da kiɗan da ake sawa mandiri ne, duk da yake cewa yanzu mun wayi gari ma tun ana cewa mandiri ne har an fara komawa studio irin yanda Nura M Inuwa, Muhammadu Nagudu, Sani Sidi Sharifai, irin yadda suke zuwa studio. Tun ma masu yin wannan abin suna cewa, suna fakewa da cewa ai mandiri ne, ai an tare Annabi da mandiri lokacin da iyo hijira, an tare shi da mandiri, shi wannan mandiri ba matsala. To yanzu a hankali a hankali tafiya tana tafiya, hantsi ya dubi ludayi, sun ma cire rigar jin kunya ɗin, sun fito kai tsaye suna shiga studio ɗin da mawaƙa suke shiga su yi begen su. Yanzu za ka iya zuwa ka tarar wannan sun zo sun yi waƙar soyayyar su, su fita, wannan ma ya shiga su yi wata bege ta Annabi da kayan sauti iri ɗaya. To, wannan kenan. To sai ɓangare na biyu, masu ganin cewa baya halatta irin waƙoƙin da ake wa Annabi na bege a yanzu, wanda ni ina cikin masu wannan ra'ayin. Saboda haka duk abin da zan kawo, zan kawo shi ilmiyan kuma fahimta ta ce. Idan kuma akwai wata hujja da suke kafawa bayan waɗannan hujjojin da na ambata da suke nuna halaccin abun, to Allah ko a comment section ka rubuta mun, zan yi izina da ita insha Allah. Kuma ni ma ka fahimci fahimtar da abin da na fahimta ya nuna min cewa bai halatta ba, In har abin da na fahimta ɗin nan ilimi ne, kaka kalle ni, ka kalli ilimin. Unzuru ila ma qala wala tunzuru ila man qala. Ka kalli abin da mai faɗa yake faɗa, ba waye ya faɗa ba. A lallai ba inda ya halatta a yi yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma da kiɗa. Ko waccan hujja da suke cewa an tara Annabi da mandiri, wannan fa hadisin kullum malamai suna gaya mana, suna gaya mana, kuma inda za mu je mu duba bai inganta ba, bai cika ƙa'ida ta ingancin hadisi ba. Kuma ka gane wannan hadisin na mandiri da shi aka fake ake abubuwa da yawa, cewa an tara Annabi ana mandiri, ba fa ingantaccen hadisi ba ne. Ba a taɓa tarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ana kaɗa mandiri ba. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam iyo hijira, ba a tare shi ana kaɗa mandiri ba. Wannan hadisin bai inganta ba, hadisi ne da ifi. Kuma shi fa cewa hadisi da ifi, idan na ji wani ya ce wai idan an kawo abu in bai maka ba sai ka ce wai hadisin bai inganta ba. Allah ya ji kan Malam Jafar, ya ce ni Jafar da ire-ire na ba fa mu ne muke kallon hadisin mu ce bai inganta ba, a'a, karantawa muke mu ce ga gurin da aka ce bai inganta ba. Ka gane wani abu ɗan uwa, ba wai ni nake karewa hadisi kallo sai in ce kawai tunda ya saba wa layin da nake kai, a'a, shi hadisin an himfiɗa shi akan wasu ƙawa'id da idan bai zo a kansu ba sai a ce bai inganta ba, ba wai wanda bai maka ba. Ka fahimta? Allah ya ji kan mai Baiƙuniya yake cewa akwai sahihi, akwai hasan, akwai da'ifi. Wato awwalu hasahih wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yuhizza aw yu'al yarwihi adalun dhabidun an mislihi mu'tamidan fi dhabdihi wa naqlihi. Abun nufi dai, wajibi ne hadisi ya zama ya cika ƙa'ida ta inganci. A taƙaice dai wannan ba hujja ba ce. Na biyu, kalmomin da ake jingina Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin waƙoƙin da ake na bege wuce gona da iri ne. Duk wanda ya ruɗu cewa Annabi a kira shi ko menene, in dai ba a ce da shi Allah ba, ba a ƙetare haddi ba, to duk wanda ya ɗora ka akan wannan, to ya yi ma wasa da imaninka, ya rena ma hankali, kuma bai ma fahimci tauhidi ba. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai kalmomin da suka dace da shi. Misali, lokacin da yake cewa man kana halifan falyahlif billah, duk wanda zai rantsuwa to ya zama da Allah ya rantse. Sayyidina Umar ko dai Abdullahi dan Umar in ban manta ba, sai ya ce ya Rasulullah, yanzu ko da kai ba zan rantse ba. Annabi iya zaune sai ya miƙe tsaye a fusace, ya ce yanzu dan Umar, ya ce yanzu dan Umar, tun ina raye za ku ringa haɗa ni da Allah kuma da ni kishiyar Allah. Kenan ba sai ka ce Annabi Allah ba, akwai kalmomi da yawa kamar wanda zaka ji suna cewa ya Rasulullahi ina cikin damuwa ka fitar da ni. Wannan ai shirka ce. Da kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dafa sahabinsa ya ce ya gulam, ya kai yaro, ihfazillah ya hafaska, ka kiyaye Allah, Allah sai ya kiyaye ka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce wa idasta anta fasta'in billah. Wato ya faɗa ce in zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah, in zaka nemi tsari ka nemi tsarin Allah. Duk wanda ya ɗaga hannu ya nemi zai nemi taimako sai i nema gurin Annabi. Yanzu wa ya sabawa? Annabin ya sabawa. Duk wanda ka ji ya ɗaga hannu zai addu'a yana roƙon Annabi ya biya masa buƙata. Ina cikin damuwa ya Rasulullahi ka fitar da ni, na zo gare ka madogara, yaye min halin da nake ciki. Wannan bai fahimci Allah ba, shirka ce wannan. Ba a roƙon Annabi buƙata, shi ma roƙa yake Allah ya biya masa buƙata. Mun gani yana istighfari duk da ma'asumi ne, yana ɗaga hannu ya ce ya Allah ka ba mu ruwan sama, yana ɗaga hannu ya ce ya Allah ruwan saman a bai na gefen mai munan an dakata mana.
Iya ɗaga hannu ce ya Allah kai mana kaza, iya roƙon Allah ce ya Allah kai wa al'umma ta kaza. Ba a roƙonsa, shi ma roƙo yake sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba rage matsayin annabi ba ne ba, a'a, shi ne baiwa annabi matsayinsa. Ya zo ya ce Allah shi kaɗai ne ba shi da kishiya. Ni kuma in zo in ce to shi kenan, saboda imanin da ni da annabi ba zan wa Allah kishiya ba ko da da annabin. Domin shi annabi bai ce shi kishiyar Allah ba ne. Kaga annabi na girmama, kai ne jahili kake ganin sai ka wuce gona da iri sannan za ka zama ka girmama annabi. Wannan ba haka ba ne ba. Lallai irin waƙoƙin da ake wa annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wuce gona da iri a cikinsu, kuma musulunci bai yarda da guluwi ba. Ya ayyuhal ladina amanu la taglu fi dinikum wa la taqulu ala allahi illa alhaq. Ya ku wanda kuka imani, kar ku wuce gona da iri a cikin addininku. Sannan abu na ƙarshe, wayannan waƙoƙin muna so mutane su fahimta, inda a ce suna da muhimmanci a musulunci, to lallai da kaji Abubakar da Umar da Usman da Aliyu, da kaji su cikin wanda suka ba da gudunmawa wajen waƙa. Amma za a ga ko su da mawaƙan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ba kiɗa suke yi ba, za ka ji sai ka irge waƙoƙin nasu ba su da muhimmanci. Su fa nasu ba wuce gona da iri, ba shirka, ba kiɗa. Kuma kan mutum ya ruɗe ka ya ce ai ya yadda kiɗan ba kyau, don akwai wanda za ka ji a cewa ya yadda kiɗan ba kyau. Na yadda kiɗa babu kyau, amma ai yaban annabi akwai kyau. To sai ka gaya wa mai faɗin wannan magana ka ce da shi to ai ɗan uwa gaurayawar haramun ce. Wala talbisul haqqa bil batil. In dai tunda ka yadda kiɗan ba kyau, ai ka hutar da ni, musu ya ƙare. To na yadda ma begen yana da kyau. To gauraya sa haramun ne. Ba a gauraya ƙarya da gaskiya. Gaskiya a fili take, ba wanda zai ce gaskiya bata fito mai fili ba. Liyahlika man halaka an bayyinatun wa Yahya man hayya an bayyana. Assalamu alaikum warahmatullah.